Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 42.
Taraki ya murmusa kaɗan ce, idan da baka santa ba za ka taɓa damuwa da al'amuranta ba. Your Highness, case ɗin Muhibba da Rahima ya bambanta. Rahima ka kama ta dumu-dumu, ita kuma Muhibba zarginta kake. Wanda na yi imani a can ƙasan zuciyarka ba za ka yarda duk ta yi waɗannan abubuwan ba. Na san baka yarda ba, Mahmud. Taraki ya ƙarashe cikin sanyin murya. Windo kawai Mahmud yake duba don baya son ya yarda da kalaman Taraki. Shi hukuncin da ya yanke shi ne daidai. Idan har yana so Muhibba ta dawo cikin masarautar, to hanyar kenan ya aura mata wani a cikin masarautar kafin iyayenta su aurar da ita ga wani. Idan ta yi aure babu hali ta dawo cikin masarautar. Dole duk yadda zai ya nema wani cikin masarauta aurenta. Ya ƙarashe tunanin yana mai dunƙule hannunsa saboda tsananin ɓacin rai. Muryar Turaki tsinkayo yana faɗin, to idan ka aura mata ɗaya daga cikin 'yan uwanka, ita kuma Rahima fa, wa za ka aura mata? Ba tare da ya dube shi bai ce, idan Allah ya kai mu lokacin zaka ji ko wane ne mijin nata. Turaki ya yi shiru yana duban abokin nasa ba tare da ya kuma cewa komai ba, sai ma mai da hankalinsa ga tuƙi da ya. Masarauta. Giwa da mamaki take kallon inda halittar jakadiya ta rikide lokaci guda, ko iya ɗaga kanta ba ta yi. Ga ta nan dai ɗaure akan kujera, iyaka jin jiki ta yi shi, ko iya ɗaga kanta ba ta yi. Giwa kanta sai da ta firgita da ganin yadda halittar jakadiya ta sauya lokaci guda. Ba ta taɓa tsammanin muguntar Jamal ta kai wannan matakin ba. Jiki na rawa giwa ta isa ga jakadiya ta ɗan zungure ta tana faɗin, anya tana da rai? Jamal ya jinjina kai ya ce, tana da rai mami, kawai allurar hutu ta sha, nan da wasu sa'o'i za ta farka. Giwa ta yi mata ƙuri tana duba yadda fuskar jakadiya ta kumbura, ga wani akwati ɗauke da ƙarafuna a gefe. Dan ƙarama haƙari. Wannan wace irin azaba Jamal ya baiwa matan nan? Giwa ta dube shi ta ce, Jamal, mai jakadiya ta maka haka? Amana ta ta ci, kuma ke ma ta ci amanarki. Dan na tabbata ita ta taimaka wa Jafar ya gudu, ya ƙara shi cikin huci. Giwa ta limshe idanunta a hankali, dan ta san tsanar Jafar ce ta shafi jakadiya. Jamal zai iya yin komai akan yarinyar nan Umaima. To amma ya aka yi ka sani? Giwa ta tambaya tana mai tsare shi da idanu. Mayafin jakadiya da ke aje a gefe ya nuna mata, ya ce, kin ga wannan? Shine shaida. Take ya labarta a giwa duk yadda abin yake. Giwa ta ɗaga mayafin tana juyawa. Ko shakka babu bai kama da mayafin bayi ba. Duk yadda aka yi wannan ba na jakadiya ba ne. Akwai dai wata ƙullalliya. Amma ba za ta ce komai ba har sai jakadiyar ta farka. Da kyar ta shawo kan Jamal ya sassauta a jakadiya da irin uƙubar da yake mata. Kwance ta yi aje ta a nan ɗakin, sannan ya yi treating ɗin duk wasu ciwuka da ke jikinta. Giwa kanta sai da ta tausaya jakadiya don ko motsi ba ta iya yi. Haka suka fice suka bar ta rufanan cikin ɗakin kafin allura ta sake ta ta farfaɗo. Sharkaf da zufa kamar babu AC a ɗakin haka ya farka daga baccin nasa. Mafarki ya wata murya da bai san daga ina take ba. Tana faɗa masa me yasa zai zama mai munan zato da mummunan zargi ga mutanen kirki. Da yawa daga cikin zato zunubi ne, kuma sashensa ba gaskiya ba ne. Ya shafe fuskarsa da tafukan hannayensa, mafarkin na dawo masa daki-daki. Wasu mutanen kirki ne ya munana masa zato, tambayar da zuciyarsa ta yi masa kenan. To ko dai Yazid ne, ko Rahima ce. To amma ya kama su red handed, ba zato yake musu ba. Take ji zuciyarsa ta ambata masa Muhibba. Ya lamshe idanunsa a hankali yana mai kuma shafe fuskarsa. To idan sashen zaton nasa ya zama gaskiya fa? Wani ɓangare na zuciyar shi ya bashi amsa da cewar kai da kanka ka kasa aminta cewa za ta yi abin da kake zaton ta aikata. Ya furzar da huci mai tsananin ɗumi, tunani na kuma damunsa. Doye da ya so ya yakice tunanin a zuciyarsa ya kasa. Doye da ya so ya aminta cewa ita ɗin mutuniyar kirki ce, ji yake ba zai iya hakan ba. Musamman da Zara ta sanar da shi duk wasu shawarwari da Muhibba take bata tun daga farko. Har cewa da ta yi ta tambaye shi a cikin mutanen da yake jin nauyinsu. Kenan Muhibba ita ta tunzuro Zara ta yi masa abin da ta yi. Gaba ɗaya sai yake jin ba zai iya aminta da ita ba bayan duk waɗannan abubuwan da ya sani a kanta. Da kyar ya iya miƙewa ya nufi bayi don yin alaula. Giwa kwa sai Safa da Marwa take a ƙuryar ɗaki, Jamal na gefe yana juya mayafin. Kenan Zara ita ce ta baiwa jakadiya. Jamal ya dubi Giwa ya ce, mami, amma Zara ba za ta iya leƙen asiri cikin ɗakina ba. Me ya dalilin ta na yin haka? Giwa ta yi shiru tana nazari, sai kuma ta ce ƙwarai Zara ba za ta yi duk abin da ka zayyano cewa mai wannan mayafin ta yi ba. Duk yadda aka yi dai akwai wata a ƙasa. Ko dai akwai wata 'yan leƙen asiri a cikin masarautar nan, ko kuma ba ta cikin masarautar nan amma tana amfani da Zara. Jamal ya yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ya ce, mami kar ki damu, I will talk to my niece.
Zan yi magana da ita a nutse, na san za ta sanar da ni komai. Kin san na ƙware a iya shan cikin mutane don na ji labari. Giwa ta murmusa ta ce, hakan ya yi gwarzo na. Ƙwarai na yarda da kai. Idan muka samu wace ce wannan 'yar leƙen asirin? Jamal ya katse ta da faɗin, horon da na yi ma jakadiya sai ya zamto horo mafi rahama a gare ta. Sai ta zaɓi mutuwa da rayuwa. Sai ta tsuguna kan gwiwoyinta tana roƙon na kashe ta. Don haka sai ya fi mata sauƙi kan irin azabar da na tanadar mata. Ya ƙarishe yana tsananin huci, jijiyoyin kansa na kuma fitowa. Giwa ta yi masa ƙuri tana sakin wani irin murmushi na jin daɗi. Bauchi. Ta sha mamakin ganin Momi ta sako daga dokin fashin da ta ɗale, har idan ta gaishe ta bata korarta. Ganin yanzu ma bata kore ta ba, ya sanya ta zama daga can gefe wajen kafafun Momin. Daƙiƙai suka ɗan shuɗe, kana Muhibba ta soma faɗin, Momi, zuwa ne muke bayanin komai dalla-dalla ba tare da na ɓoye miki kowane abu ba. Momi ta katse ta da faɗin, a'a Hibba, ni ba na son jin komai balle ki bani labari. Ke dai ki je ku ci gaba da shirin biki ke da ƙawayenki. Kin ga babu wani sauran lokaci, kwanaki ne kawai suka rage. Duk abin da kuke buƙata ku same ni, idan ba za ki iya samu na ba Aminatu ta same ni. Ba na son na kuma jin wani tashin zance. Allah ya ba ku zaman lafiya a gidajen aurenku. Jiki a sanye Muhibba ta amsa da amin Momi. Allah ya gani tana son Momi ta bata dama ta sanar da ita labarinta tun daga farko har haɗuwarsu har kawo yau. Da ai imani Momi za ta fahimce ta, amma ta ƙi bata wannan damar. Ko menene dalilinta? Wata zuciya ta ce ƙila ba ta so ta ji yadda aka ci zarafinki ne. Shi ne adadin son da take miki. Bata ida tunaninta ba Anti Gudi ta yi sallama tana rangaɗa guda, tafa da wasu 'yan ofis ɗin su Momi guda biyu wanda duka ƙawayensu ne. Muhibba ta gaishe su. Anti Gudi da hadda rungumarta tana nuna wa ƙawayensu wai ga amaryan nan, da yake Momi ta sanar da ita yadda suka yi da Yawala akan Muhibba. Ita dai Muhibba sai mamaki take yadda Momi da ƙawayenta suka canza lokaci guda. A ɓangaren Ansar ma ya ji daɗin hakan, dan tuni suka ci gaba da shirye-shiryen biki. Har can gidan su Baffa Yawalan ma ya je, da ya ga sun sadu da sun amince a auri zaɓinsa. Hakan ya sa ya alƙawarin ba zai watsa musu ƙasa a ido ba, su ma zai bi umarninsu a matsayinsa na iyayen shi, ko da hakan ba zai faranta masa ba. A can masarauta ma shirye-shirye ya kan kama. Mahmud ya sanar da Giwa har da auren Jamal da Umaima za a haɗa a ɗaura. Giwa bata damu ba tunda ta san suna da shirinsu na musamman akan Umaima. Hasali ma tun ta sa aka killace Umaima kuyangi na kula da ita na musamman. Wannan dalili yasa san ita da Jamal ɗin ba su samu damar yin magana da Zara ba. Dan tsananin farin cikin da Jamal ma ke ciki ya sa ya mance da batun tambayar Zara. Giwa ko ta ba da himma ne sosai wajen ganin jakadiya ta warke, dan tunkarar Tal'udu dole sai da jakadiya. Bata san wannan karan wani ɓangare na jikinta ne zai ci wuta ba, musamman sanin yadda suka yi baran-baran da Tal'udun a haɗuwarsu ta ƙarshe. Yau ɗin ta kama Alhamis, kwanaki 2 tak suka rage a ɗaura auren rakin. Turaki na gefensa yana ci gaba da karantarsa, ko da ganinsa ka san babban al'amari ke damunsa. Ɗan gyaran murya Turaki ya ce, Your Highness, da an ƙara duba lamarin nan dai. Daga gobe ne fa aka sa ranar ɗaurin auren nan. Ba tare da ya dube shi bai jinjina masa kai a hankali. Na riga na gama magana Turaki. My decision is final. Da ni da kai za mu tafi mu karɓo auren yarinyar nan. Don ina buƙatar ta a cikin masarautar nan. Sannan zan wakilta Galadima da Sardauna har ma da hakimai kamar guda uku su tafi masarautar su Rahima su karɓo aurenta ita ma. Waziri da Suma ta Walla da Liman za su tsaya a nan su ɗaura auren Jamal. Haka na tsara tafiyar. Ya ƙara shi yana murza zoben hannunsa a hankali. Turaki ya haɗe miyau da kyar yana mai jinjina kai. Dan ya san wannan hukunci da abokin nasa ya yanke, dole nadama za ta biyo baya. Fatansa bai wuce Allah ya shiga lamarin ba, ya tabbatar da ikonsa akan komai. Ranar Asabar, 29 ga watan Afrilu. Kamar yadda Sarki Mahmud ya tsara hakan ce ta kasance. Shiga irin ta buzaye suka yi daga shi har abokin nasa Turaki, har ma da amintaccen hadimin Barde. Ba ka hango komai a cikin naɗin fuskokinsa face karan hanci da ƙwayar idanu. Suna zaune cikin mota suka hango dandazon mutane a ƙofar gidan Yawale sai kai komo suke. Mahmud ya yi wa mutanen ƙuri, Turaki ya ɗan kaikaita, ya dubi Mahmud da ke zaune a bayan mota ce, ranka ya daɗe mun iso. Jinjina masa kai Mahmud ya yi ba tare da ya ce komai ba, sai ma saƙon da yake ƙoƙarin tura a cikin waya. Yana gama tura saƙon ya sa ƙafafunsa ya fito daga cikin motar. Barde da ke zaune gaban mota ya fito da sauri ya buɗe uban gidan nasa. Mahmud ya dube shi ya ce, Barde, a nan da ni da kai ɗaya muke har sai mun koma masarauta. Barde kai a ƙasa ya ce, Allah shi taimake ka, bawa ba zai taɓa zama kaman kai ba. Tuba nake, ka gafarce ni ranka ya daɗe, ba zan iya abin da kake faɗi ba.
Mahmud ya gyaran murya kaɗan ya ce, umarni nake baka Barde, ba shawararka nake nema ba. Barde ya jinjina kai a hankali ya ce, tuba nake, Allah shi taimake ka, yanda duk ka ce haka za a yi. Mahmud ya jinjina kai ya ce da su su ƙarasa cikin zauren taron. Tarake da ƙirjinsa ke ci gaba da bugu ya sa kai suka soma tafiya. A can gidan Momi kuwa, Gudidi da Momi sun baiwa ango Ansar da amarya Muhibba maganin bacci. Ƙawayen Muhibba na can cike da ɗaki amma ba su ga idanun amarya ba. Sun kulle ta a can ɗakin Momi tana shakar bacci kamar matacciya. Shi ma Ansar ɗin a ɗakin da ke gefen na Momi suka kulle shi. Abokansa da ke jiransa a sassan Momin ta isa ta tadda su, sai tirayin layin ɗin Ansar suke bata shiga. Suna ganin Momi suka soma gaida ta suna sanar da ita abin da ke faruwa. Da damuwa ƙarar akan fuskarta take faɗin, a'a, wai dama bai sanar da ku ba? Ai jiya ya bar gidan nan zai kama ɗaki a hotel saboda cunkoson taron mata na biki. Kun san akwai amarya ɗaya a gidan nan, don haka bai kamata a ce ango yana tsakani ba. Kai Musbahu, ai na zaci tare kuka je kai masa rakiya kama hotel ɗin. Musbahu ya girgiza kai ya ce, Momi, wallahi ba mu yi wannan zancen da shi ba, kuma ga wayoyinsa duka ba sa shiga. Mun fara damuwa da halin da yake ciki ne. Momi ta ɗan murmusa ta ce, kayya, babu wani abu, zumuɗi ne kawai irin na sabon ango. Ka san tagwayen mata gare shi, kai ma satin baya aka yi naka bikin, ai ya kamata ka fahimci haka. Ku dai yanzu ku yi maza ku tafi ku samu ɗaurin aure, ƙila ma ya tafi tuntuni ya mance wayoyin nasa ne a ɗaki. Abokan suka jinjina kai suka ce, eh haka ne kuma, za ta iya kasancewa. Da sauri-sauri suka fice don su samu ɗaurin auren. Ƙawayen Muhibba ma da ke zaman jiranta a ɗaki, Gudidi ta same su ta ce, ai amarya tana can ana kintsa ta, ba za su samu ganin ta ba yanzu. Hakan ya sa ƙawayen suka ci gaba da sabgoginsu, masu ciye-ciye na yi, masu taɗi na yi. Gudidi ta raka su da harara da gefen idanu tana mai ayyana a cikin zuciyarta, ƙawarku kan kun rabu da ita kenan har abada, don mu kanmu ba mu san duniyar da za a kai ta ba. Ta fice tana sakin murmushin jin daɗi. Can masarautar su Rahima kuwa, wata kuyanga ce ta shigo afujajen ta zube a gaban Rahima tana faɗin, ki gafarce ni ya shugabata, wani labari na kawo. Rahima ta watsa mata harara. Ɗaya daga cikin hadiman da ke shirya ta ta dubi baiwa ta ce, ke ko wani labari ne zai sake faɗo wa gimbiya haka, bayan kin san yau ɗin rana ce mai farin ciki a gare ta? Baiwar na ci gaba da haki take faɗin, ki gafarce ni ya shugabata, wani labari nake ji yana yawo a cikin fada. Rahima da ta kai matuƙa wajen tunzura da wannan baiwa, ta bincike ta miƙe tsaye tana faɗin, ke ƙasƙantacciyar baiwa, wani labari ne zai sake fita hayyacinki haka? Labari guda ɗaya ke yawo a cikin fada, labarin farin ciki, labarin auren gimbiya Rahima da Sarki Mahmud. Shi kaɗai ne labarin da yake yawo a cikin fada. Bai wannan na haki take girgiza kai. Rahima da ƙirjinta ke bugawa bata san sanda ta damƙo wuyan bai wannan tana faɗin ta sanar da ita labarin da take tafa da shi ba. Bata kai ga rufe baki ba suka jiyo sautin algaita na tashi, ana ambatan sunan gimbiya Rahima da angonta a matsayin ma'aurata. Bata daina jijjiga bai wannan tana mulke mata fuska da kunshin da ke hannunta ba, ga algaita na kuma tashi duk ta karaɗe cikin masarautar. Daidai nan gimbiya Zina ta shigo a fusace hankali tashe, tana faɗin, Rahima, wai me nake ji? Wai Yazid aka aura miki ba Mahmud ba? Ta ya wannan abu ya kasance? Rahima ma kuka take kamar mai taɓin hankali, do ta shafe jikinta da kunshin da aka zana mata. Faɗi take, wallahi anti ƙarya ne, wanda suka zo ɗaura auren ne suka yi munafurci. Anti Mahmud na so na, na yi imani yana so na, ba zai taɓa bari na ma ƙaninsa ba. Anti dan Allah tun kafin su tafi ki tare su a warware wannan auren wasan da suka yi, su mai da aure na kan Mahmud mijina. Anti ba zai yi in rasa Mahmud ba. Wayyo na shiga uku. Dan Allah ki fita ki tare su. Wallahi dariya za a yi mana a cikin masarautar nan. Sanin kanki ne kishiyoyin Umma ba za su bar mu mu sha iska da habaici ba. Gimbiya Zina na ci gaba da huci take furta, ai duk laifinki ne, ba ga irin ta nan ba. Ga irin ranar da nake jiye miki. Kin mai da kanki kamar wata karya. Na tabbata Mahmud ya san ke da ɗan uwansa kuna da alaka a ɓoye, shi yasa ya juya alaka auren ya koma kan ɗan uwansa. Ai abin ki farin ciki ne, yanzu sai ku mai dalili. Rahima ta katse ta da faɗin, anti dan Allah ki je ki tare hakiman nan, kar su fice daga masarautar nan. Mishkila aka samu, Mahmud ne mijina ba Yazid ba. Ta ƙarashe tana mai nufar hanyar ƙofa kai babu ko rufi, tsabagen ta shiga tashin hankali mara misaltuwa. Gimbiya Zina ta bi bayan ta afujaja tana ƙoƙarin dakatar da ita. Ina, Rahima ba ta ji ba ta gani, da na ta tsallake bene ta nufi dandazon jama'a da ke haraban masarauta. Abinka da babban gida sai aka samu abin yi. Bayi sai kuskus, ‘yan gida kuwa masu jimami na yi, masu dariya na yi. Haka Rahima ta fice tana faɗa masu algaita su dakata. Ta kutsa sosai har gaban su Galadima tana faɗin wannan auren bai ɗauri ba. Sarki Mahmud ne mijinta, ba Yarima Yazid ba. Galadima ya girgiza kai ya ce, ranki ya daɗe, kamar yadda Sarki Mahmud ya umarta hakan muka yi.
Yarima Yazid shine mijinki, ba Sarki Mahmud ba. Rahima ta shiga fatali da kayan kiɗe-kiɗen da ke wajen tana faɗin ƙarya ne, wannan auren bai ɗauri ba. A dole wasu bayi mata guda huɗu suka kama ta suka shigar da ita cikin gida. Sai hauka take, wanda hakan sosai ya zub da martaban masarautarsu. ‘Yan uba kuwa suka samu abin goratawa Gimbiya Zinat don sun tabbatar wannan abin kunya da Rahima ta yi, tsab ya koma masarautar da Gimbiya Zinat take aure. Gaba ɗaya Gimbiya Zinat ta aje shagalin biki a gefe, ta shiga rera kuka tana kaico. Shi kenan sarautar da take hari ta hanyar Mahmud da ƙanwata da za ta yi ta tashi a aiki. Har abada ba za ta taɓa samun hakan ba. Wannan abin kunya da Rahima ta yi bai ƙare su da kuma ya face daɗa zubda musu kima da ta yi. Yanzu ko nan cikin masarautar su mahaifarta ba ta da wata kima, balle a je can masarautar mijinta. Sosai Gimbiya Zinat ke kuka tana nadama abubuwan da ta yi a baya. Kai can son zuciya. Yau ga inda son zuciya ya kai ta. Dama komai za ka yi ka sa tsoron Allah a ciki, idan kuwa ba haka ba sai ka ga ba daidai ba. A can kuwa bakin Turaki ne ya gaza rufuwa. Mahmud ya shammace shi. Wato dama kansa ya nema auren Muhibba? Gashi kuma ya karɓa kansa auren nata ba tare da wakilcin kowa ba. Kai, sai a gaishe da Mahmud, in ji Turaki. Fataken buzaye sun amshi auren Muhibba, inda suka buƙaci a ba su amaryarsu su tafi da ita can. Yawale ya ce kar su ji komai, su taho da motar da suka yi haya su biyo shi har inda za su je su ɗauki amaryarsu. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa suka bi bayan Yawale da ke kan mashin, nan take suka nufo gidan su Muhibba. Aka bar mutane da jimamin abin da ya faru da jinjina lamarin. Wasu daga cikin bafannan Ansar da suke uba ɗaya da mahaifinsa, su suka tutsiye Yawale suna faɗin rashin kyautawar da ya yi. A ce baka san mutane ba, baka san daga inda suke ba, ka ɗauki mutum sukutun ka ba su. Yawale ya ce babu ruwansu tunda ba ‘yarsu ba ce, kuma Ansar shine kaɗai dolensu ba ita ba. Haka dai Yawale ya musu ɗaɗɗaya, ya bar su nan suna jimamin wannan abu da ya faru kamar a wasan kwaikwayo. Abin da suke gani a wasan kwaikwayo da littafi sai gashi a zahiri a gabansu. Shi dai Mahmud sai karanta Yawale kawai yake da idanu. Suna isa unguwar, Yawale ya ce su yi fakin daga can nesa, za a fito da ita. Turaki ya yi fakin daga nesa kamar yadda Yawale ya buƙata. Nan take Baffa Yawale ya ciro wayarsa a aljihu ya kira Gudidi, ya ce da ita masu ɗauka amarya sun iso, ta fito da amarya. Gudidi ta ce an gama, ga su nan fitowa. Cikin sanda don komomi ba ta so ta ganta, ta kirawo ƙawarsa Salama ta ce a taimaka masa su fito da Muhibba tunda dama bacci take. Salama dai duk tsoro ya baibaye ta tafi bayan Gudidi suka shiga ɗakin inda Muhibba ke yashi tana bacci. Tausayin Muhibban ya kama Salame. Idanunta suka yi rarau tana dubanta. Gudidi koko a jikinta, sai ma ɗauko mayafi da ta tana rufa Muhibban tana ƙoƙarin miƙa da ita tsaye. Ta dubi Salama da ke tsaye tana duban Muhibba cike da tausayawa, kana ta ja tsaki a hankali. Ta ce, to sarkin tausayi da imani. Diramar ta ƙare, taimaka min zaki mu fitar da ita daga cikin gidan nan. Salama ta yi ƙoƙarin mai da ƙwallo da suka ciko idanunta ta ce, Gudidi, babu wanda ya san duniyar da za a kai yarinyar nan. Babu wanda ya san su waye suka auri yarinyar nan. Wasu irin mutane ne, na gari ne ko na banza, ‘yan shan jini ne ko kuma matsafa. Gudidi, ba kya tausayin yarinyar nan? Ba kya tsoron haƙi? Gudidi ta katse ta da faɗin, kin fi Murja santa ne? Da yake ba ɗanki ake so a liƙa ba, ai dole ki maraice ki ce wani tausayi kike. Ita ma yarinya ina ce iyayenta ɓarayin daji ne. Yo ko ma su waye ta aura, ai ‘yan ta'adda ne ‘yan uwanta. Kin ga idan har kina ƙaunar Murja a matsayinki na ƙawa, to za ki taimaka min mu fitar da wannan annobar yarinya daga cikin rayuwarta. Ta ƙarashe cikin huci. Jiki a sanye Salama ta ƙarasa ta tallafi ɓangare guda na Muhibba. Gudidi na riƙe da ɗaya ɓangaren. Suka fito da ita suna janyo ta kanta rufe da mayafi. A haka suka fice da ita, idanun mutane da hankalinsu ya tafi ga masu busa da tuna an soma dawowa daga wajen ɗaurin aure. Ga labaru daban-daban na tashi na irin ɗaurin auren da aka yi. Sai a sanan ne Momi take jin wai wasu fataken buzaye ne Yawale ya ba wa auren Muhibba. Hankali tashe take kuma tambayar mutanen da ke wajen yadda al'amarin auren ya kasance. Tuni su Gudidi sun fita da ita ta can bayan layi suna jan Muhibba da kyar har dai suka hango Yawale tsaye jikin wata mota. Yawale ya ɗago musu hannu ya ce su ƙaraso. Tuni suka ƙarasa inda motar take. Take Barde ya fito ya buɗe musu ɗaya ɓangaren da babu kowa, suka aje ta a ciki gefen Mahmud. Ita dai Salama tsoron mutanen ma ya rufe ta. Jikinta har rawa yake tana ta Allah Allah su bar wajen. Suna aje ta Barde mai da ƙofar mota ya rufe, ya yi sallama da Yawale. Suka koma gefe suna kallo aka tafi da Muhibba. Yawale na washe baki yana faɗin an dai yadda ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda. Har ɗaga hannu yake yana waving ɗin motar. Gudidi ma ta tuntsire da dariya tana taya shi da faɗin a ƙare a can duniyar matsafa, don wani daga gani 'yan shan jini ne, shi yasa suka sayi yarinyar nan. Yawale ya yi shiru kamar mai nazari, Sai ya jinjina kai yana mai tabbatar da magana Gudidi ta cewa 'yan shan jini ne suka sayi Muhibba. Dan ya tuno maƙudan zinarin da suka ba da a matsayin sadakinta. Sai yanzu yake ciza yatsa, da ma ya saida musu ita da tsada da yanzu ya yi dukiya. Amma duk da haka ya samu ai. Sannan ga Hamidarsa za ta auri Ansar ɗan Hajiya Murja. Momi kan afu jajen ta nufi ɗaki inda aka killace Muhibba. Sai dai babu Muhibba babu dalilinta. Take ta ji wasu irin hawaye na zuwa mata. Ta shiga buɗe ƙofofi tana ambaton sunan Muhibban, mutane sai kallon ikon Allah suke. Shigowar su Salama da Gudidi ya sa Momi ta nufe su tana tambayar su ko sun ga Muhibba. Salama na ƙoƙarin danne kukanta take girgiza kai. Lokaci guda take furta, "Murja, Muhibba ta tafi. Ta tafi kuma ba za ki sake ganin ta ba." Ta ƙara shi hawaye na gangaro mata. Kamar mutum mutumi haka Momi take duban su, hawaye ba su daina ambaliya a fuskarta ba. Cikin wata irin zabura ta sa kai tana faɗin, "Ina suke? Na fasa, na fasa aura musu Muhibba. Ku dawo min da ‘'yata, wallahi na fasa." Gudidi ta yi maza ta kamo hannun Momi tana dawo da ita cikin gida. Gidan biki dai ya kace mai da maganganu da hargitsi. Wannan kenan.
Ayya, Momi aikin makara, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Aure kam ya auru, kuma wanda ya auri Muhibba ba na zaton komi ruwa komi iska zai rabu da ita. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.